Tashin hankali, wata sabuwa, wai an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar China da kuma wai sa hannun ƙasar Amurka. Na hannun daman shugaban ƙasar China yanzu yana hannu kam, amman fa kam China juyin mulki abun nan ba wasa ba ne. Ana nan yanzu duniya ta rikice da wannan labari, babba bura uba. Sai Bazoum, sai Bazoum. Shi kuma wancan bawan Allah, me yake damun shi? Me yake damun shi? Ana ta babban haraka, wai shi yanzu kuma yana ta sai Bazoum. Me yake damun bawan Allah nan? Kamar yadda kuka ji, an yi yunƙurin juyin mulki a China. Shin, Sin, ban san da wani yare zan gaya muku don ku gane wannan abu. Ga nan kuma wancan bawan Allah da ya zo yana mana sai Bazoum. Wannan da ya zo yana mana sai Bazoum, shugaban ƙasan Angola, a wani taro da suka yi, ya hito yana zancen wai a saki wanda aka zaɓa ta hanyar demokarasiya don a kare demokarasiya. Har yake zancen wai nan da nan ya kamata a saki Muhammad Bazoum wanda yana nan a rihe. Abun ya tashi daga 'yan francophone kin sun gaji, sun wahala a Senegal kin da suke tattaruwa sun kasa, yanzu gashi nan sun koma ga ɗan demokarasiyan Angola. Demokarasiya duka inda take demokarasiya ɗaya ce. Shugabanninmu na Afirka juya su ake, ana aiki da su. Gashi nan dai mu wannan al'amarin ƙasanmu ne, amma ƙasashe daban-daban sai shishige suke yi mana. Allah ya kare mana ƙasanmu. Kuma muke ƙara maimaita da cewa sakin Bazoum a hannun hukumar CNSP ne, lokacin da suka ga cewa sakin shi ba zai kawo ma ƙasa wata matsala ba, lokacin nan sun sake shi. Ƙasar China, labari da ya yaɗu a cikin duka duniya shine na cewa an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar China. Maganan da ake shine na cewa na hannun daman amma shugaban ƙasa Jinping shine ya so ya juyin mulkin bayan ya ba wai ƙasar Amurka bayanai na sirrin na harkar nukiliyan ƙasar China. Ku ba haɗarin abu. Ministan da tsaro na ƙasar China ya hito ya ce wa'innan manyan sojawan wanda aka kama, musamman ma mutane guda biyu manyan sojawa na hannun daman shi shugaban ƙasar China, suka ce sun kama su ne don ana yi musu bincike na wani taka doka da suka yi. Ministan tsaron China bai zo ya ce wata taka doka ba ce suka yi, amma duka duniya suka ce an so ne a yi yunƙurin juyin mulki da sa hannun ma wai ƙasar Amurka. A ce mutum biyu wanda shi ne ya fi kowa ƙarfi a China, tunda bayan shugaban ƙasa sai shi wannan General King wanda suke kiran shi, sunayen ne na China ba daɗin faɗi gare su ba. Na biyu ana kiran shi Jan Si, da wani shi kuma Lu Janhe. Wa'annan su ne a cikin wannan tableau da kuke gani, bayan shugaban ƙasa sai su a harkan soji, a harkan ɗaukan decision. Wai a ce guda a cikinsu shine ya je ya bada sirrin makamashin nukiliya na China. To gaskiya wannan babban matsala ce. Yanzu dai maganan da ake, wasu su ce akwai soji 3,000 wanda aka kama har da su da famun su, ana nan ana musu dogon bincike. Zancen juyin mulkin China nan ake cewa akwai hannun ƙasar Amurka, tunda babban general kin nan ya ba ƙasar Amurka ne wasu bayanai na sirrin nukiliyan su. Sannan kuma ake gani tunda lokacin cewa ne China tana shishirya sojawa ne ta kai ma ƙasar Taiwan hari, ta ma Taiwan kamar abun da Amurka ta yi ma Venezuela. Yanzu dai bayani cikakke zan mu gani shi nan da wasu 'yan kwana biyu nan, amma tabbaci shine cewa sojawa biyun nan na hannun daman shi shugaban ƙasar China suna nan suna hannun hukumar China ana bincika su. Sannan kuma sauran sojawa 3,000 nan da aka kama da su da famun su, su ma gaskiyan labari zai hito, zan mu sani. Duniya duka ta rikice na cewa ƙasar China an so a yi juyin mulki. Tabbacin gaskiya da ƙarin bayani nan da wasu 'yan awoyi ko nan da wasu 'yan kwanaki zai hito. Gaskiyan dai al'amari shine na cewa siyasan ƙasar China yanzu tana nan cikin wani rikici. In mun ji gaskiyan abun da tabbacin labari, za ku ji da gare mu. Ƙarshen labarunmu na yau, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.